Mukhlisina lahuddin, muna masu yin ikhlasi da tsarkake addini gare shi, walau karihal kafiruna, koda ku kafare sun ki ikhlasin. Hadithin ne a cikin Sahih Muslim, juz'in farko, hadithin 415, na daga cikin mafi muhimmancin addu'a da ake a bayan sallah. Na'am.
سبحان الله.
Subhanallah.
والحمد لله.
Walhamdulillah.
والله أكبر.
Wallahu akbar.
33. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadithi na 69 kenan, riwaya na Muslim, juz'i na farko, hadithin 418. Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi akan waɗannan azkar da muka saba muke yin su kullum, ya ce man qala zalika dubura kulli salatin, duk wanda ya karanta wannan bayan kowane sallah, ghufirat khatayahu, za a gafarta mar zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahar, ko da zunuban yawan su ya kai kwatankwacin kumfan kogi a yawa, za a yafe masa. Ko da zunubansa ya kai yawan kumfan kogi, to Allah zai yafe masa. Shine mutum ya ce subhanallah sau 33, walhamdulillah sau 33, wallahu akbar sau 33, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah tare da yabo. Wallahu akbar, Allah mai girma, bi ma'ana mun girmama Allah mai girma. Sau 33 kowanne. Sai ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, godiya da yabo nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah akan komai da komai mai iko ne. Wannan riwaya ɗaya ne. Kace subhanallah, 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 sai ka 33. Sai ka daga ce walhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillah, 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 sai ka 33. Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, sai ka 33. Sai kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, kafa da ya zama nawa? 100. Riwaya ta biyu kuma zaka iya cewa wannan na cikin Muslim. Riwaya ta biyu tana Bukhari da Muslim. Sai ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya kenan, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar uku, sai ka yi sau 33. Kaga ka yi nan ma 99 kenan. A wata riwaya ɗaya kuma za ka cika naɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ya zama 100. Riwaya ta uku zaka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ɗaya, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar biyu, in kai 33 ya zama 99 kenan. A nan ko ba a ɗayar kuma ba a maimaita la ilaha illallah, kawai za a bashi a 99 ne. Wannan riwaya ma ta inganta. Riwaya ta gaba kuma zaka ce subhanallah sau 10, walhamdulillah sau 10, wallahu akbar sau 10, la ilaha illallah sau 10. Ita ma riwayar Muslim ta inganta. Kowanne goma goma sai ka tsaya. Riwaya ta gaba ita ma ta Muslim, zaka ce subhanallah sau 11, walhamdulillah sau 11, wallahu akbar sau 11, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir sau 11. Wannan riwayar ma ta inganta. Riwaya ta ƙarshe zaka ce subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah walillahi alhamdu, sai ka maimaita sau 33 haka, shikenan ka gama. Wannan dukkaninsu su ne azkar da bayan sallah, duka wannan fiskoki wanda kai daidai ne. Amma malaman sunna suka ce abin da ya fi zama daidai shine yanzu kai wannan kafa 33, subhanallah, subhanallah, kai walhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai 33. In an jima sai kai subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, sai kai 33. Ka sake dawowa ka yi mai goma goma goma, ka ƙara yin mai 11 11 11, ka zo kai kuma na ƙarshen da muka faɗa. Wannan shine at-tanawwu. Idan fiye halitta ibada ɗaya yayi da fiskoki biyar, iya koyi da sunna shine yanzu kai wannan, in an jima kai wancan, in an jima kai wancan. Shine waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. Dukkan wani fiska na ibada sai kai ƙoƙarin yin aiki da shi. Mafhum? Tayyib, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس. Wannan surori guda uku, Suratul Ikhlas da kuma Suratul Falaq da Suratul Nas, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yana karanta su kafa uku uku bayan sallan asuba da magariba. Yana karanta kafa ɗaya ɗaya bayan azahar, la'asar da isha. Hikimar karanta su, babban tasirin shine suna kare mutum daga dukkan sihiri da za masa da ikon Allah. Duk sihirin da mai sihiri zai maka, in dai kai riko da wannan adadi din, da ikon Allah ba zai tasiri a jikinka ba. Qul huwallahu ahad, zan bi tarjaman su a taƙaice, ba zai mu ce tafsiri ba, sai dai in ce tarjaman su. In tafsiri ne, kowace sura da ce mu ware mata rana kenan. Qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kadai ne. Allahu samad, shi ake nufi da buƙata. Lam yalid, bai haifu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba mutum ɗaya da ya zama katanga gaba ga Allah, ba mutum ɗaya da ya isa ya zama shamaki ga Allah. Mafhum? Tayyib. Sai na biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsarin Allah wanda yake mahaliccin alfalak. Alfalak ana fasarawa da asuba. Na biyu, duk abin da ya tsage wani abu ya fito, ana ce masa alfalak. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Ana fasara duk abin da zai tsage wani abu ya fita sai a ce alfalak, amma abin da ya fi tabbatuwa shine asuba. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, da kuma sharrin dare a lokacin da ya shiga. Idan dare ya shiga yana shigowa da sharri kala kala, ko dan fashi lokacin yake buƙata da barawo. Sharri da yawa a dare ake yi, to ina neman tsarin Allah daga sharrin dare a lokacin da ya shiga. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, haka daga sharrin annaffasat, mata da suke sihiri. Malaman tafsiri da yawa suka ce wannan su ne 'yan mata, 'ya'yan Labid ibn al-Asam al-Yahudi, ba Yahudan da yawa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi sihiri a rayuwarsa. To aka ce 'ya'yansa su ake nufi da wa min sharrin naffathati fil uqadi, daga sharrin mata masu huri, annaffasat, fura abu, fil uqadi, a cikin kullawa, saboda sihiri da kullawa ake. Shi yasa in ya bashi za a ce an warware. In kaga an warware abu, da mun kulla shi aka yi. To sai ake neman tsarin Allah, don mafiya yawan sihiri kuma zaka samu da mata a ciki.
Ko dan mace aka yi, ko mace ce ta sa a yi, ko kuma wacce ta yin mace ce. Zai wahala ga al'amarin sihiri wanda ta nemi a yi ko wanda aka yi wa ko mai aikin ka gaba mace ciki, zai wahala. Haka wa min sharri hasidin idza hasada, kuma ina neman tsarin Allah daga sharrin mai hassada idan ya hassada. Wani idan ya kalle ka da idon hassada a rayuwa, to in kai wasa dalilin halakar ka kenan, sai dai Allah ya kare ka. Amma in kana karanta wannan, to duk lokacin da mai hassada yake maka, sai Allah ya kara maka ɗaukaka. Duk lokacin da mai hassada yake, sai Allah ya kara maka matsayi. A ka'ida musulmi duk ranar da ya waye gari bai da mai mar hasada, to ya shiga uku a rayuwa. Wani bature yana cewa wai in kana so kada a ma hasada, say nothing, do nothing and be nothing. Kada ka yi komai a rayuwarka, kar ka faɗi komai, sai ka zama ba komai ba, to ba ruwan kowa da kai. Amma in dai ka zama komai, to ya ce dole sai wani abu ya faru. Amma lokacin da kai ba komai ba ne, ya ce kar ka faɗi komai, kar ka yi komai, sai ka zama ba komai ba. To wannan shine solution. Amma za ka zama wani abu, ya ce to dole akwai wani abu kuma. To shine wa min sharri hasidin idza hasada. Kullun idan ka dashi addu'a, ka ce Allah kawo mahassada, sannan ka mana maganin su. Ka'ida kenan. Ran da baka da mai hasada ka shiga, to sai ka roki Allah ya kawo. Idan ya kawo, sai ya murkushe su. Shi zai kawo sai ya maganin su, to ka huta, sai ka ci gaba. Amma ran da babu su, to ka shiga uku. Shi yasa ba mu taɓa roƙon Allah ya kare mu daga cewa mu zauna ba mu da mai hasada ba, sai dai mu ce Allah ya kawo shi kuma ya maganin sa. Shine solution. Sai kuma qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsarin Allah wanda ya halicci mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautan mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi, al khannas, mai ɓoyewa. Wa kenan? Shaidan. Idan ya zo kusa da kai kana ce a'udhu billahi, sai ya gudu. Shine al khannas. Duk lokacin da aka ambaci Allah guduwa yake, shine khannas din. Amma in baka ambaci Allah ba kuma sai ya zauna. In ka tsaya ya tsaya, in ka gyara hula ya gyara. Amma in ka ce a'udhu billahi sai ya gudu, sai aka ce masa al-khannas. Ɗaya kenan. Na biyu, baka ganin sa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yana yaƙi da kai, shi iya ganin ka amma kai baka ganin sa. Kaga ya zama mai boyewa kenan. Ba ran da kai ka san kai wani abu sai ka ce shedan ne sa ka, amma ba gan shi ba. Shine al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda ya sanya kokwanto da waswasi a zukatan mutane, saboda imani a zuciya yake. So da zuciyar yake buƙata, in yi nasara akan da, to ya nasara akan gabbai. Min aljinnati, daga cikin aljanu, wan nasi, da mutane. Ana karanta qul huwa, falaki, nasi kafa uku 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 bayan magariba da asuba, kafa ɗaya ɗaya bayan azahar, la'asar, isha, insha Allahu ta'ala. Wannan karanta su da ikon Allah yana da falala matuƙa da gaske. Su ake cewa al-mu'awwidhat, wanda ake neman tsarin Allah da su. Dalilin da yasa aka saukar da biyun ƙarshe, falaki da nasi, lokacin da aka yi annabi tsira da aminci saboda gare sihiri ne, wanda yake nuna maka duk imaninka baka kuɓuta ba sai dai Allah ya kare ka. Aka mar sihiri, Labid ibn al-Asam ya masa, ya hada da gashin kansa da wani abu da ke jikin bishiyar dibino. Aka kulla sihirin da ɗan fa gashi, silin gashi ne da kawai ɗan abin da ke budewa a jikin dibino. Aka jefa a rijiyar Zarwan, sanda ruwan rijiyar ya koma kaman an dama lalle saboda tsabar dafin sihirin. Ruwa kawai gashi ne fa aka jefa, amma saboda karfinsa yadda ka san an kwaba lalle haka ya zama mai kauri rijiyar saboda tasirin sihirin. Annabi har abin ya fara cutar da shi, har zai kusanci iyalansa bai sani ba. Abin sa'a kawai shine matansa kadai suka sani, na waje ba su sani ba. Wanda yasa malamai suka ce wannan sihirin bai yi tasiri akan annabtansa ba ko kaɗan. Sakon da Allah ya turo shi bai yi tasiri ba, har lokacin da Allah ya turo masa falaki da nasu don ya nemi kariya daga wannan, da wannan surori aka bata sihirin da karanta su, shine dalilin saukan su gaba ɗaya. Ya tura sahabbai suka je suka tona rijiyar, aka ciro abin da aka yi sihirin. Amma shi da kansa, akwai malaman da suka kore wannan hadisin sihirin, amma magana mafi inganci ya inganta, hadisin ya cikin Sahihul Bukhari. Wanda suka kore irin waɗanda ake ce al-madrasa al-islahiyya ne, irin su Jamaluddin al-Qasimi, su Sheikh Muhammad bin Abdu da makamantansu, manyan malamai ne. Amma su dalilin su suna ga kada wannan ya zama kamar wani aibi ne gane, ba aibi ba ne, jarraba ne, Allah kuma yana iya jarraba shi, kuma Allah ya kawo mar solution. Wannan yake kara ma tabbatar da gaskiyar musuluncin. Don haka da wannan Shekul Sami ke cewa masu irin wannan fahimta za a ce zambun ne khata'un maghfurun wa laysa zambun mazmumun. Yace kuskure ne da Allah yake yafewa, ba zunubi ne da Allah yake kawo mutum da shi ba.
Dan manufarsu ƙoƙarin kare mutuncin Annabi sa suka kore, amma tabbataccen abu ne ce ya tabbata. Da haka manufarsu mai kyau ne, amma sun yi kuskure a cikin kyakkyawan manufa din. Wannan yake bayyana mai manufa mai kyau ya iya kuskure a ciki. Manufar tana da kyau, amma kuma sai suka yi kuskure. Don haka sai mu ce manufarsu mai kyau Allah ya karɓa, kuskuren su Allah ya yafe, sai mu ce lalle sihiri ya tabbata. Wallahu ta'ala alam. Na'am.